Ka guji abin hannun mutane, ka yi rayuwarka cikin 'yanci. Ka guji abin hannun mutane, ka yi rayuwarka cikin tsari da kwanciyar hankali ba kare bin damo. Abin hannun mutane ba naka ba ne. Wato idan kana so ka zauna lafiya da mutane, ku yi rayuwarku cikin jin daɗi ba tare da an yi gulmanka da maganganunka ba, to ka guji abin hannun mutane. Wa'annan mutanen da kake yawan roƙonsu, wa'annan mutanen da kake yawan son abin hannunsu, su ma fa nema suka yi. Kai ma ka fita ka nema, ka tsaya da ƙafafunka ya fi ka roƙa a baka. Babbar matsalan ita ce, in dai har kana so ka zauna lafiya da mutane, to fa sai kai ma ka kiyaye abin da ke hannunsu. Kada idonka ya kai kan abin hannunsu. Ma'ana, kada ka zama mai yawan roƙonsu. Kar ka zama mai yawan son abin mutum har a gano ka. Sannan kar ka zama mai ɗauke-ɗauke na abin mutane. Idan wannan abin suka bi jikinka, suka zama ɗabi'arka, to ka sani za a tsane ka a cikin jama'a. Sannan kowa zai dinga yin sama-sama da kai ba tare da ya ji daɗin jingunuwa da kai ba, balle ya yi ma'amala ta rayuwa da kai, ya ɗan uwa. Abin hannun mutane ma'ana shi ne